بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ya uwa, ina muku maraba a wannan lokaci mai albarka, a wannan darasi mai albarka na darasin Hisnul Muslim. Mun yi magana a darasin da ya gabata, du'a'ul khuruj min al-khala, addu'ar fita daga banɗaki, wanda aka kira shi da al-khala. Mun yi bayani akan abin da ake nufi da al-khala da kuma dalilin da yasa ake cewa al-khala. Wanda aka samu wannan hadisin na wannan addu'ar a gurinta ita ce Aisha bint Abi Bakr as-Siddiq, as-Siddiqah bint as-Siddiq radiyallahu anha. Aisha sahabiya ce sananniya wanda kowa ya santa. Ita ce gidan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce ya aure ta tana abin nan, ita kaɗai ce ya aure ta tana budurwa, kuma tana ɗaya daga cikin sahabbai masu ilimi, kuma ɗaya daga cikin sahabban da suka fi kowa rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babanta shine khalifa na biyu, shine khalifa, afwan, khalifa na farko, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. A gurin da aka samu wannan addu'a ta ghufranaka, wanda ita ta rawaito mana ita da gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Addu'a ta gaba ita ce azzikru qabla al-wudu'i, ma'ana zikirin da ake ambato ko kuma addu'ar da ake faɗa lokacin alwala, kafin kai alwala. Ma'ana in ka yi niyya za ka yi alwala, ka zuba ruwanka a buta za ka yi alwala, to kafin ka fara alwalar shine sai ka faɗi wannan addu'ar da za mu zo mu faɗa ma ita. Azzikru qabla al-wudu'i, addu'ar alwala ita ce bismillahi, kamar yadda ya zo a hadisin. Kuma Abu Hurairah radiyallahu anhu shi ya rawaito wannan hadisin, wanda kuma shi ma sahabi ne mashhuri, yana daga cikin manyan manyan sahabban da suka fi kowa rawaito hadisi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin wannan sahabban guda bakwai wanda suka shahara da rawaito hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunansa Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi, ya musulunta a shekara ta 7 wanda ake ce mata Amu Khaibar. Sannan kuma ana masa laƙabi da Abu Huraira. Ya shahara da rawaito hadisi, mutum ne mai ilimin gaske. Addu'ar ita ce bismillah. Bismillah kuma addu'a ce wacce take nuni cewa duk abin da za ka yi kana fara shi da sunan Allah, kamar na fara da sunan Allah, na buɗe da sunan Allah, wanda kuma wannan yana da mahimmancin gaske, ka fara duk abin da kake neman albarka, ka samu sa'a da albarka a cikinsa, to za ka fara shi da sunan Allah, kamar yadda wani hadisi ya zo fi ma ma'anahu, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kullu amrin lam yubda fihi bi bismillahi fa huwa abtar", ko "Kullu amrin lam yuzkar fihi ismullahi fa huwa aqta." To duk wannan an sami shi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya nuna mana shi. Fa huwa aqta ay maqtu' albaraka, duk abin da aka fara shi ba ambaci Allah subhanahu wataala ba, to lalle ko ba zai yi albarka ba. Fa huwa abtar, shi ma ma'anar abtar albatru shine alqat'u, ma'ana maqtu' albaraka, zai rasa albarka. Dan haka duk abin da zaka yi, in dai kana neman albarka, kana neman ka samu sa'a a ciki, to zaka fara da bismillah kafin ka aiwatar da shi. Don haka ko zama ka zo zaka yi a wani guri, ka fara da bismillah. Abinci in zaka fara ci, ka fara da bismillah. To haka kazalika alwala, shine zikirin da ya dace da ita. In ka zo yin alwala, ka ce bismillah. Bi ismillahi, bi ma'ana ina farawa da sunan Allah. Sunan Allah kuma Allahu shine ismullahi al-a'zam alladhi idza du'iya bihi ajab. Kaman yanda ya wuce ya gabata a darasinmu na asma'illahi al-husna, mun yi magana akan mahimmancin sunan Allah. Kuma bismillah bi ma'ana ina neman taimako da sa'a a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allahu lafzul jalala, suna ne na Allah wanda ya fi, wanda shine suna mafi daraja, mafi ɗaukaka a gurin Allah subhanahu, mafi soyuwa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ambatan wannan sunan, bi ma'ana mai ambatan wannan sunan yana tawassuli ne da wannan sunan na Allah subhanahu wa ta'ala saboda girmansa da matsayinsa da falalarsa wajen neman Allah ya bashi sa'a akan abin da ya sa gaba. Bismillah bi ma'ana na fara da sunan Allah, ya Allah ka bani sa'a, shine abin da wannan addu'a take fara, take nufi, wanda kuma wannan Addu'a tana jawo mutum ya samu albarka akan duk abin da ya sa gaba, muddin ya fara ta da bismillah. Sannan malamai suka ce wannan addu'ar tana hana shaiɗan, ko kuma tana kasancewa a matsayin kariya ce daga duk wani shaiɗani. Har wani malami yake wasafta ta, yake cewa tana kasancewa kaman za ta zamanto kaman bullet proof ne a jikinka, ta tsaya ta yi katanga tsakaninka da duk wani shaidani da yake so ya cutar da kai. Kaga ashe wannan addu'ar tana da matsayi, tana da muhimmanci. Duk abin da ka sa a gaba, ka fara da wannan addu'a wacce ita ce bismillah, kana farawa da sunan Allah. Sannan ƙarshen wannan hadisin ya zo a ciki faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: la salata liman la wudu'a lah, wa la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alaihi. La salata, lamun ɗin nan a nan da muke gani, ana a larabci ana ce mata la annafiya, ma'ana lamun ce mai korewa. La salata a nan abin da ake nufi ana kore ingancin sallar mutum. La salata liman la wudu'a lah, wa la wudu'a liman lam yadhkur ismullahi. La salata liman la wudu'a lah, nan ana kore ingancin sallah ko kuma sihhatu sala a nan kenan, ma'ana sallar ka ta zamanto kayi ta daidai. To ana kore ingancin sallar ka a nan muddin baka yi alwala ba. Saboda me? Alwudu'u shartun lis-sala. Baya yiwuwa kai sallah ba alwala kuma sallar ka ta zama karɓaɓɓiya. Sharaɗi ne dole duk lokacin da za ka yi sallah sai ka yi alwala. Amma kuma ba sharaɗi ba ne duk lokacin da ka yi alwala sai ka yi sallah. Amma kuma babu sallar da ta halatta ka yi ta ba alwala. Bal ma malamai suka ce in kana cikin sallah sai alwalarka ta karye, ka ji cewa ka yi tayakkuni, ka tabbatar ka gamsu cewa alwalarka ta karye, ka ci gaba da sallah, to ka aikata haramun. Malamai ma kuma suka ce idan ka zo kai sallah ba alwala kuma bisa sani, ka aikata haramun. Don haka wajibi ne mutum in zai yi sallah ya yi alwala. Sharaɗin sallah shine alwala. La salata liman la wudu'a la, lamun nafiya ce take kore ingancin sallah idan mutum bai yi alwala ba. Wala wudu'a liman lam yadhkur ismullahi alaihi. Sannan kuma mutum idan bai ambaci sunan Allah ba lokacin da zai fara alwala, to ba shi da alwala. Kaga an kore abu biyu a nan. An kore ingancin sallah kuma an kore ingancin alwalar. Ita ingancin sallah, dalilin da yasa aka kore ingancinta saboda baka yi alwala ba. Ita kuma alwalar, abin da yasa aka kore ingancinta saboda baka ambaci sunan Allah lokacin da za ka yi alwalar ba. Ma'ana kaga an yi amfani da waccan ka'idar da take cewa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Bi ma'ana duk abin da wajibi ba zai yiwu ba sai da shi, to shi ma yana kasancewa wajibi ne. Bi ma'ana as-salatu la tasihhu illa bil wudu'i. To kaga cewa sharaɗin sallah shine alwala. To tunda haka ne alwalar kuma, tunda haka ne kaga alwalar kuma ita ba za ta zama ita ma ingantacciya ba sai ka yi bismillahi ko ka ambaci sunan Allah. To saboda haka kaga ya zama wajibi ne ka ce bismillah lokacin da za ka yi alwala, kuma ya zama wajibi ne ka yi alwala sannan kuma ka yi sallah, sai sallar ka ta zama ingantacciya karɓaɓɓiya. Duk da cewa wujubi tasmiya inda wudu'i malamai sun yi saɓani a kansa, amma malaman malikiya sun wajabta cewa sallah, bismillah lokacin alwala wajibi ne, duk da cewa waɗansu mazahib ɗin ba su wajabta ba, sun ɗauke ta a matsayin al-istihbab. Idan aka ce wajibi ne sai ka yi bismillah lokacin sallah, to kaga alwalarka ta rushe, baka da alwala kenan muddin ka manta baka yi bismillah ba. Wasu kuma suna cewa ko da baka yi bismillah ba alwalarka ta inganta, amma dai iyakaci a ce ka yi abin da bai kamata ba saboda baka ambaci sunan Allah ba. Malam kuma ya tafi akan ra'ayin cewa duk wanda bai yi bismillah ba lokacin da zai alwala, alwalarsa bata yi ba. Dan shi ya ce wannan hadisin ya zama hujja ce akan cewa duk lokacin da mutum zai alwala sai ya yi tasmiya. Abinda ake nufi da tasmiya shine bismillah, kuma ya ce at-tasmiya ruknun aw shartun wa yuhtamalu an yakuna al-ma'na La yakmulu alwudu. To malam ma kaga ya kawo yiwuwar ma'anar cewa abin da ake nufi da nan, korewar da ake nufi a nan wajen ingancin, kore ingancin alwala a nan shine magana akan rashin samun, rashin alwalar ta samu, ko kuma in ce rashin isa, rashin kammala, ko kuma rashin yiwuwar alwalar ta isa ta samu darajar kamala idan ba ambaci sunan Allah ba. Bi ma'ana idan ba ambaci sunan Allah ba lokacin alwalar, to alwalar ba za ta isa darajatul kamal ba, ba za ta isa matsayi mataki na kamala ba. To da akwai bambanci tsakanin alkamala da kuma as-sihha. Idan aka ce nafiyu sihha ne, abin da ake nufi da nafiyu sihha shine alwalar bata inganta ba, bata yi ba, dole sai an sake ta idan mutum bai yi bismillah ba. Nafiyul kamal kuma shine cewa alwalar ta yi, amma dai ya yi abin da bai kamata ba, ya aikata abin da ba shi ya kamata ya aikata ba tunda bai faɗi sunan Allah ba lokacin alwalar. Shine bambanci tsakanin cewa nafiyul kamal da nafiyul sihha. To idan muka ɗauki waccan ma'anar, idan muka ɗauki maganar la salata a matsayin nafiyul kamali, to idan mutum ya zo ya manta bai yi bismillah ba ya alwala, to ba za a ce alwalarsa ba ta yi ba, ta yi, sai dai a ce ya aikata abin da bai dace ba. Amma idan kuma muka ɗauki a nan ba nafiyul kamal ake nufi ba, nafiyul siha ake yi, to shine wannan ra'ayin na Malikiya cewa wajibi ne sai ya ce bismillahi. Saboda idan aka zamanto nafiyul siha ake nufi da ita a nan, to ya zamanto bismillahi lokacin da za ka yi alwala a matsayin sharaɗi take ko wajibi. Don haka shi kuma wajibi ko sharaɗi baya abin nan, baya faɗuwa, ba a mantawa da shi, ba a haƙura da shi, dole ne sai an aikata shi. Malam ya ce shi bai yarda da tawilin a ce wannan nafiyu kamal ba ne, fa innahu min at-ta'wil al-ba'id alladhi ya'udu bil mukhalafati ala al-lafz, saboda wai tawili ne wanda ya nisa kuma ya saba lafazin da ya zo a cikin hadisin. Ala kullum ne malamai sun yi saɓani akan cewa bismillah, kuma kamar yadda ka'ida take cewa wal ikhtilafu rahma, a wani lokacin wannan yana nuna cewa idan ma ka manta baka yi ba, da akwai malaman da suka tafi akan wannan ra'ayin na cewa bismillah lokacin alwala ba wajibi ba ne. Amma dai in kana son ka samu albarka, ka samu sa'a, ka samu albarka, ka samu nutsuwa da sakina wajen sallah da khushu'i, to lalle tabbas dole ka ce bismillahi lokacin da za ka yi alwala, don ka samu sa'a ka yi alwala, alwalar bisa karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, don za ka samu tawfiki da a yin alwalar ingantacciya kamar yadda ya zo a karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muddin ka ce bismillahi lokacin da za ka yi alwala.
Lokaci.
To a nan za mu tsaya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A darasi na gaba za mu tashi akan adh-dhikru ba'da al-faraghi min al-wudu.